Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, al'ummar Nijar, 'yan uwa masu albarka, mata da maza da suke bin mu a cikin wannan shiri. Barkanmu da lokacin da kowa yake ciki. Muna yi ma ƙasar mu fatan alkhairi. Allah mai rahama, mai kowa mai komai, muna roƙo gare ka, kai kace a roƙe ka, ba za ku taɓa gajiya da roƙonka ba ya Allah. Ka kare mu da ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta. Jagoran tafiya, shugaban al'umma, General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani, da shi da tawagashi masu kama mishi aiki tsakani da Allah, Allah muna roƙo gare ka ka kama musu. Masu neman su tayar ma ƙasar mu da hankali, Allah ka san inda suke, cikin ƙasa suke walau wajen ƙasa suke. Ubangiji Allah, kai mana maganin su da ƙarfin ikonka. Allah ka ƙara ɗaukaka darajar ƙasar mu. Allah ka rufa mana asiri mu al'ummar Nijar. ‘Yan uwa masu albarka, muna ma kowa barka da lokacin da yake ciki, kuma muna ma Allah godiya. Alhamdulillahi, mun ga wani abun da ya kamata mu yi magana a kan shi kuma mai mahimmanci, kuma wanda ya kamata dukkan ɗan Nijar shi mai da hankali bisa ga wannan jawabi da ministan ɗin cikin gida ya yi, shine General Tumba. Alhamdulillahi, Allah ya saka ma da alkhairi mon general. Allah ya saka maka da alheri mon general. Mun ƙara jinjina maka, kuma ka faɗa ma al'ummar Nijar gaskiya ainihin abin da yake damun su ƙarƙashin jagororrukan su, su ne sarakuna. Allah ya biya ka. Allah shi ƙara sanya ma kishin ƙasa a cikin zuciyarka. Allah ya ƙara ɗaukaka darajar ku da ku da wanda a jagoran ku gaba ɗaya, jagoran tafiya General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani. ‘Yan uwa masu albarka, wannan taro da aka yi a Maradi ya falkar da 'yan Nijar da yawa, ya falkar da al'ummar Nijar gaba ɗaya. Tunda inda an ce dukkan sarakuna an haɗa su wuri guda, su sun hi kowa sanin sirrin abin da yake gudana cikin ƙasa da mai daɗi da marar daɗi, sun hi kowa sani. Da saboda sarakuna su ne uwayen ƙasa, su ne uwayen al'umma, su ne suke haifar da zaman lafiya a cikin ƙasa, su ne kuma za su zama wa watakila sanadiyya a samu rashin zaman lafiya. Me yasa ni wannan magana? Ya nuna alama daga wasu sarakuna na maƙwabtan ƙasashenmu da an ka yaudare su ko kuma sun ka ruɗe kansu bisa ga neman abin duniya, har ana samun hannayensu dumu-dumu cikin lamurran ta'addanci. Mon General, alhamdulillahi, General Tumba, ka yi bayani wanda ya kamata mu bar ma jama'a su saurari abin da ka faɗa ma al'umma domin kowa shi ƙaru. Kuma sarakuna, muna ƙara kira gare ku, mu dai har yanzu muna ƙara ci gaba da cewa ku ne a tahiyar ƙasa, inda duk kun ka bar al'umma sun ka sukurkuce, sun ka lalace, to abin da wahala a shawo kan shi. Kuna ganin abin da yake faruwa a maƙwabtan ƙasashe, kuna gani yau kowa ikon kanshi yake yi, kowa na ikon kanshi. In ka fi ƙarfin wancan, sai ka ɗauki makami ka danne shi. Ubangiji Allah ya nisanci ƙasarmu da shiga cikin irin wannan yanayi. Kuma duk wanda sun ka neme mu haɗin kai, mu al'ummar Nijar mutane ne masu sauƙin kai, masu kuma son a tahi daidai, ba tahiya irin ta munahuci ba. Ka neme ni mu haɗa kai ma'ana da kai, kuma ka koma daga baya ka nema al'umma ta zagon ƙasa. To kun ga duka irin wannan ba daɗi gare shi ba. Da haka ‘yan uwa masu albarka, General Tumba, gaskiya Ubangiji Allah ya saka ma da alheri. Al'ummar Nijar ka ƙara halkar da su daga bacci. Don inda duk muka ce al'ummar Nijar, to sarakuna kenan. Su ne idanun ƙasa, su ne rarrafen ƙasa, su ne kuma koyon tafiyarta, su ne iya tafiyarta, su ne kuma zamanta. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala shi sanya ma sarakunan mu ƙarin kishin ƙasa. Sarakunan mu ba su da kwaɗayi, ba sa sa kansu kuma abin da ba nasu ba. Don Allah sarakuna, muna roƙo gare ku, uwayenmu, kakanninmu, ku ɗauki mataki iri-iri wanda zai sawa al'ummar da duk inda suke zaune su san cewar suna cikin ƙasa mai doka, kuma su san cewar ana neman zaman lafiya. Wallahi mu ƙasarmu, alhamdulillah, tun daga shugabanninmu har ya zuwa masu biya, ba a samun ɗai mai mugun kwaɗayi irin wanda wasu ƙasashe in kun ka sa hankali kun ka duba, kwaɗayi ya kai su ya baro, har ya kasance mutane babu wanda ya san ma abin da zai iya yi kare kanshi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka dawo mana da kwanciyar hankali ta kowane ɓangare a cikin sashen duniya, surtout a Afirka. Ubangiji Allah, muna roƙo gare ka. Allah, wannan abubuwa da ake ƙulla ma ƙasashe tare da haɗin bakin wasu munafukan shugabanni, Allah ka san su, kuma Allah kana bayyana su, kuma al'umma sun san su. Tunda duk inda kake tare da shugaba, kai da kanka ka san shugaban nan, shin son ka ne yake ko kuma a'a shi na son shi sayar da kai ne? To mu yi ma Allah godiya, shugabanninmu kamar yadda mu muna ji a jikinmu muna son ƙasarmu, sun yi mu son ta. Saboda rayukansu sun ka saida domin su kamo mana ita inda aka sha kwana da ita, tare da haɗin bakin waɗannan munafukan sauran ƙasashen an ka so a yi wannan abun. Allah tona asiri, ya kawo mana ɗauki, ya kawo sojojin nan namu masu albarka ƙarƙashin jagorancin General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani. Yau kun ga inda muke, mun gode ma Allah. Allah muna ƙara gode maka. Shekara da shekaru muna neman mafita ga ƙasarmu, sai Allah ya kawo lokacin waɗannan bayan Allah, kuma lokacin an samu mafita.
Don haka al'ummar Nijar, za mu bar ku da wannan irin gagarumin taro da an kai na ƙasa gaba ɗaya a cikin jiha mai albarka, jiha ta manoma, jiha ta masu kiwo, jiha ta masu kuɗi, jiha ta masu ɗaukaka, al'ummar jihar Maraɗi. Don haka 'yan uwa masu albarka, za mu bar ku da Général Amadu Tumba, ina ga Amadu ne in ban yi kuskure ba, saboda sunan dai ban tabbatar da haka ne ba. Ubangiji Allah ya saka mai da alheri, ku saurari abin da zai faɗa ma al'ummar Nijar. Allah shi kawo mana ci gaba. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, hantsi leƙa gidan kowa.
Président Abdourahamane Tiani yana aika muku gaisuwa. Gaisuwar shi a ku kuma da duka mutanen da suke ƙarƙashin jagoranci. Yana gani kulliyomu cikin télévision ƙoƙarin da ake, karatun Kur'ani da ake a gabas, a yamma, gusum da arewa, duk dai cikin Nijar kowa yana ta bakin ƙoƙarin shi. Yana so kuma ya shaida da lalle a yi ta ƙoƙari, a yi ta ƙoƙari tunda adawan nan da ake ma Nijar ba ta ƙare ba. Yau in kun ɗauki iyaka daga Diffa har abin da ya kai wajen Yamai, an biyo ta Gaya, duk akwai harkar tsaro ya taɓarɓare. Me yasa dalili? Cikin abun da adda kwai, lalle makwabcin namu ya janye sojawan shi daga baya. Kenan duk abun da yake faruwa nan, Nijar ne take ƙoƙari ta kawo tsaro bisa iyaka nata. Waɗancan ba su miƙa muna hannu ba. Ba su miƙa muna hannu ba, shi yake kawo wannan wahala. Ba su miƙa muna hannu ba, kuma mun gani shekaran jiya ƙoƙarin da sun kai can garin Benin. Da mu a zaman sojawa da muke, abun ya ba mu mamaki. Inda suna da irin wannan ƙoƙari, ai da yau ya kamata a ce harkar Boko Haram an ciyo kan shi, harkar Lakurawa an ciyo kan shi. Kenan sai mu yi nazari mu gani da lalle ƙoƙarin nan ba nasu ne ba. Akwai wanda suke bayansu. Yayin da Hausawa sun ka ce, a laɓe bayan sabara a harbi barewa. Kenan muna fata kowa ya gane al'amarin ga da ake ciki, kuma a sani da lalle ya kamata a so juna. In ba mu so juna ba, an ka ce inda bango ya tsage nan ƙadangare yake shiga. Kenan ya kamata mu so juna. Ya kamata lalle a kama ma juna. Gwamnati ba za ta iya taya ba sai da ku. Ku ne ƙasa. Ku kun ka san komi me yake ciki. Yau in ta gyaru ku ne. Tunda lalle duk karkara talakawanku ne, malumanka ne, yaranku ne. Duk wanda yake cikin wagga haraka ya kamata a ce dai sarakan ne sun san su. Kenan sai a kama ma gwamnati bisa harkar tsaro, a kama ma jami'an tsaro, dan lalle mu kawo tsaro cikin ƙasa, mu kawo kwanciyar hankali. In babu kwanciyar hankali, komi bai iya yiwuwa. Yau mu duka nan mun yi alfaharin cewa Nijar akwai arziki gare ta. Kuma mun sani akwai, tunda lalle kullum muna gani ana hidda. Ga uranium nan waje, ga pétrole nan waje, ga zinariya nan waje. To me ya kawo muna irin wanga alhali da muna nan cikin talauci da bai kamata ba? Waɗansu gari cikin duniya, da wuya a samu gari cikin duniya wanda ya tara irin wannan arziki. Har uku na tsaida Nan na tsaida har uku, kuma kowa ya san da akwai su. Waɗansu gari gas kawai gare su, waɗansu gari kawai petrol ne gare su. Amma yau in kun ga inda suke, abun kyawu, abun gani. In kun ɗauki Algeria, za a kya petrol ne ko? Libya ma da kanta, inda muke zuwa muna cin rani, petrol ne gare su. To mu a nan Niger muna da petrol, muna da uranium, muna da zinariya. Wannan kowa ya sani, kowa ya shaida akwai su, tunda ana koda tele. To me ya kawo muna wannan haraka? Kenan muna tsammani sai an kama juna sosai, sai an gane da wannan da lalle arzikinmu arzikinmu ne. Yau adawa da ake kawo muna, me muka ce? Muka ce arzikinmu namu ne, a bar mu mu saida bisa kasuwa daidai yayin da kowa yake so. Mai son saye ya zo ya saye. Mu ba shi kuɗin da ake saye, in ya gani ya mishi mu saida, mu ɗauki kuɗinmu da kuɗin